Me hujjar su? Me hikimar su? Dan kada ka zagi masu yi. Maka aka yi. Maka aka yi. Ai tun da yi maka aka yi, to bai kamata ka zagi Nasara ka ce shine ya zo ya aikata maka kaza. A ai ba Faranshi, ai duk abin da aka ai Faransa, ai Europe su suka yi mana hanyoyi, su ne suke yi mana. Ya za mu ce ba ma ƙaunar su, ba ma san su? Su suke biya mana kuɗin da ake biyan ma ma'aikatan ƙasa, su suke biya. Yau shekara guda, abin kunya, suna ina? Kuɗin mu ma kulle suka hana. Akwai ma'aikacin da ba biya ba? Kuna ina 'yan siyasa? Don kusan yaudara ce. 'Yan ƙasa, ina ƙara wayan mana da kanmu, mu gane, mu haɗu mu gyara ƙasarmu. Wani bai gyara mana ƙasa. Wallahi idan za mu yadda da wannan magana ta 'yan siyasa cewar idan babu Turawa babu ƙasarmu, to wallahi tallahi za mu zauna cikin azaba da wahala har kiyama ta ƙare. Babu wanda zai canza mana. Allah, har kiyama ta ƙare, sai dai kaga ci gaba a cikin talabijin, in har ka samu wutar da zaka talabijin ɗin ne. Na'am, sai dai kaga ana cewa ci gaba a cikin talabijin, ba dai a ƙasar ka ba kai. Lokaci yayi a gyara mana ƙasa. Lokaci yayi, 'yan ƙasa, ku huto mu gina ƙasarmu da kanmu. Mu gina ƙasarmu da kanmu. Me ci ƙarfinmu, me ci hankali, me ci ƙwaƙwalwarmu? Na hana bani Adam, mutane ne mu, ya kowa yadda kowa ya tsaye ya gyara ƙasar shi, muna da damar mu gina. Ku tuna ku gani, idan ka kasa ƙasar kashi uku, wallahi na ɗauka kaɗan, amma dai a bar shi haka, kashi uku, kashi ɗaya ne yake da gini wanda mutum zai iya rayuwa. Sauran gine-ginen, wallahi ko tantabarka in tana daraja ba ta kwana ba ɗakin da ake kwana, kuma bani Adam yake kwana a cikinsa a cikin ƙasar Nijar. Na'am, ku je ƙauyuka ku ga yadda ake rayuwa. Wallahi dabbar ka in mai kima ce, mai daraja, wallahi wani ɗakin a wannan lokacin ba ka yarda ta kwana cika da ruwa ya zo ya karya ɗakin ya kashe ma dabba. Amma bani Adam ke kwana cikin da 'ya'ya da komai. Haka aka gina ƙasar, haka aka yi ta. Wannan shine ci gaba da 'yan siyasa suka kawo. Ko ina kuma kaje, kowace jiha, kowace jiha ka shiga akwai wannan tsarin. Babu wata jiha wadda babu haka. Wannan shine ci gaban da suka zo mana da shi. Ku huto ku nuna mana ci gaban da kuke kuri da shi, wanda har za ku mana alfahari mu amince mu yarda. Siyasa ta mana amfani. Siyasar Baba Tanja, Allah yarhamu, Allah mai gafara, Allah ji kanshi, ita kadai ta mana amfani a cikin Nijar, ita kadai ta amfani ku 'yan siyasar, albarkata ce kuma kuke ci. Babu abin da kuke a cikin ƙasa. Ka yi fancir a jikin itaciya shine ci gaba? Wallahi ba ci gaba bane ba, yaudara ce kawai. Wa'awawa sakarai. A takar kai ne wawa, kai ne sakarai. Dan ka zo ka bi angoyi, ka yi dan fancir zu, ka zo ka yi ihu, ka tafi ka, wannan ci gaba ne? Eh, ci gaba ne a wurin jahilai wanda ba su san me ake cewa ci gaba. Na'am, mu ci gaba mu a buɗe ƙasa, a aikata ayyuka na ƙasa wanda za a ci gaba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan aikin da sojoji suka fara kaɗai na noma, wallahi ya isa kowa ya ɗaga musu hannu ya sa albarka. Shi kaɗai gina ƙasa ne. Ina suke 'yan siyasar? Suna ina? To ganin abin da yake faruwa a yanzu, sun ƙari ƙarshe ƙarshen su, sun yi duk abin da za su yi, sun ga dai ƙasa ginuwa za ta yi, kuma sun ga 'yan ƙasar Nijar kun tashi tsaye kun haɗa kawunanku. To shine kuma yanzu ake so a yi amfani da wannan dama da Turawa a zubo muku 'ya'yan banza, 'yan ta'adda kuma daga cikinku, a ɓata komi da komi a cikin ƙasar. Saboda mai? Saboda ku talakawa ku yi kuka da sojoji, ku ce ai sun kasa, ai dama sun ce saboda tsaro suka zo. Ku riƙe wannan nukutar, wannan muhimma ce jiddan, ku riƙe ta. Duk inda aka je aka zo, abin da suke kawo hujja, an yi juyin mulki, sojoji hujjar ta farko da suka kawo sun ce saboda tsaro ne suka anshi ƙasa don su gyara ƙasa. To ga tsaro na ya lalace, shine suka tashi su kuma duk kuɗin da suka sata na ƙasa suke kashe shi akan 'yan ta'adda dan a ce sojoji sun kasa, suke so lalle su bayyana. Don haka 'yan ƙasa ku fahimci wannan nukutar, kada mu kasa, mu kuma mu tashi tsaye, mu sake ɗamara ta gina ƙasar, mu sake ɗamara ta goyon bayan wannan sojojin. Kada mu yarda a karya su. Karya su karya mu ce. Wallahi idan an karya su, kowa sai kuka da hawayen shi, kowa sai kuka da hawayen shi. Bakin abin da suke kawo hujjoji da shi kenan a yanzu. Ai sojoji sun amshi ƙasa saboda tsaro, kuma tsaro ya ƙara taɓarwa, ya lalace. Abin da suke kawo hujja kullum da shi da su 'yan siyasa. Ku sani, su ne dama suka yi wannan aikin, su ne dama suka hana sojoji a wancan lokaci su yi maganin tsaro, kuma su ne yanzu suka sake ɗaukar kuɗaɗen da suka sata suke amfani da shi ta ko'ina don wannan sojojin su kasa.
Mu kuma mu yarda sun kasa, mu kasa ba su haɗin kai, mu sare, mu yi tawaye, mu watsa ƙasarmu. Su kuma dama suna nan suna jira su sake dawowa da wata riga ta wulaƙanci, su wulaƙanta kowa da kowa. Allah ya katsare mu, kada Allah ya ba su nasara. 'Yan ƙasa, mu yi tsaye mu tsare ƙasarmu. 'Yan ƙasa, mu ba da haɗin kai a ƙasarmu. Wallahi idan ƙasarmu ta ɓaci, ba mu da wata ƙasar da za mu rayu a cikinta. Kar ka taɓa tunanin gudun hijira alkhairi ne. Gudun hijira babu alkhairi a cikin shi, banda ihana da wulaƙanci. Wallahi da kai da ma'aifanka, kana ji kana gani, wallahi wani in ya bar ma'aifin shi har abada bai sake ganin sa ba. Da kai da ayanka an watsa ku, kai da ka sake ganin ayanka har kiyama ta kare. Wannan shine gurin wannan 'yan siyasar, ko ku yarda ko ku kiya, wannan shine manufarsu, su tarwatsa ƙasa, su lalata ƙasa. Domin sun yi an gani, ba su gina komai ba sai wulakanci da suka sa ƙasa, sai gudun hijira da suka sa ƙasa, sai kullum barace-barace, yara ƙanana dan bala'i da jafa'i suke barin ƙasashe suna tsallaka makota, kullum ana wulaƙanta su. Kuma duk aikin 'yan siyasar wannan ne. Ya kamata mu san abin da muke, 'yan ƙasa 'yan Nijar. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.